Annabi ya ce, na rantse da wadda ran Muhammadu ke hannunsa, wa kenan? La yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma. Annabi ya ce ba wadda zai ji ɗuriyata da saƙona, wani mutum ɗaya a cikin wannan al'umman, yahudiyun wala nasaraniyun, ba yahude ne ko ba nasare ne, thumma ya mutu, sannan ya mutu, walam yu'min billazi ursiltu bihi, sannan bai yi imani da abin da aka aiko ni da shi ba, illa kana min ashabin nar. Annabi ce face dan wuta ne. Annabi ce ba wani mutum tilo ɗaya da saƙona zai isa gare shi kuma ya mutu bai yi imani ba, annabi ya ce face ɗan wuta ne. Duk abin da ka yi imani da shi, idan baka gaskata manzon Allah ba, kai ɗan wuta ne. Ai shi yasa da Allah ya zo bayani akan imanin sai ya fito da shi bololo, allazina kafaru wa saddu an sabilillahi.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم.
Kaji ko? Allah ya ce wallazina allazina kafaru, waɗanda suka kafirce ma Allah, wa saddu an sabilillahi, kuma suka toshe hanyar Allah don kar abi. Allah ce adalla a amalahum, Allah ya ɓata duk ayyukan da suka yi. Ya yi borehole borehole, ya ba da scholarship, ya yi duk abin da ya yi. Allah ya ce aikin banza ne, ya lalace. Wallazina amanu wa amilu salihati, amma waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka masu kyau, don kar ma ka fake da wani abu, sai ce wa amanu bima nuzila ala Muhammadin alaihi salatu wasalam, suka yi imani da abin da aka saukar wa Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina labari ya fito. To duk wanda bai yi imani da manzan Allah ba, bai yi imani da abin da aka saukar wa Annabi Muhammadu ba, kafiri ne. Jama'a mun fahimta? Duk aikin da zai aikata ba zai amfane shi ba ranar alkiyama. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Allah ce duk wanda ya je ya bi wani addini da ba musulunci ba, Allah ce duk abin da yayi Allah bai zai karɓa ba, kuma a ranar lahira yana daga cikin waɗanda suka yi asara. Da Allah ya zo ba da misalin aikin waɗanda suka kafirce ma Allah sai.